To saboda haka shaidan sai ya kanshi a nan, sai ya ce ai kalqatani min, Allah ka halice ni ma'ana. To dalilin sa Allah ta'ala ya halicci shaidan da wuta, saboda shine zai jagorancin ma'ana waje kai mutane wuta. Shi shaidan shi yasa aka halicci shi da wuta, ma'ana kamar jahannamal hudama, domin Allah subhanahu ta'ala zai ce da ita, ma'ana yake ce jahannama halim tala'at, kin cika? Fataqul hamin mazid, cewa ko akwai ƙari Allah ƙara mu. Saboda haka duk mutane suke shiga wuta, irin jahannamal hudama, irin su ma'ana hawiya, saƙala, duk wannan wutacin gaba ɗaya, shaidan ne zai yo ma'ana ya je ya janyo su shi kadai, ma'ana ya halaka da su gaba ɗaya. Saboda haka su ku annabawa gaba ɗaya suna kiran al'umma ne zuwa bin Allah a shiga aljanna. Shi kuma shaidan shi kadai yake kiran mutane ma'ana zuwa batar da mutane, shi kadai ake yaƙi da shi. Duk annaban da Allah ya ko gaba ɗaya duk su su yaƙi da shaidan. Shi yasa ake neman mu ne tsare shi, a uzbillahi minash shaitanir rajim. To sai kasance sai Allah ya halicci shaidan, ma'ana saboda shi dan wuta ne, ya jawo yan wuta ya kai su. Saboda haka babban ma'ana musiba shine kiyasi na Rasulullahi. To shaidan ya sa makafai kiyasi na Rasulullahi da Allah yake cewa fi qulubihim marad, ma'ana cikin zuciyarsa akwai ciwo, ciwon shine kiyasi na Rasulullahi. Fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu. To sai zama Allah ta'ala ya cewa ma'ana inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Lalle Allah zai hada ma'ana kafirai da munafikai ma'ana a cikin jahannama. Su kafirai kafirai ne, munafikai kuma musulmai ne. To saboda haka waɗanda ba su sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ya zama su munafikai, to Allah ta'ala zai hada su da ma'ana kafirai a cikin wuta. To kuma sai Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqi fi darakil asfali mina, mafi ƙasa can a wuta. Sai an fara kawo munafiki, sai aka dole ne sabu a zuba kan shi. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammadu, jahidul kufara, ka yaki kafirai. Sai aka ci kuma wal munafiqin, aka hada da munafikai. Saboda haka munafici ba karan abu ne. To saboda haka duk mutane ganin gaba ɗaya, irin su ma'ana kamar Fir'auna gaba ɗaya halaka da su, waye halaka da su? Shedan ne. Shi yasa aka ce ne mun tsari da shi.
Na'am.
Saboda haka dukkan su waɗannan manyan kafirai. Sannan kuma saboda shi dan wuta ne, an halace da wuta. Musamman Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wa taw ma gana annu malu wa maksab sayasla naran. Saboda duk wasu yan wuta gaba ɗaya shedan shi ke kai su wuta. Saboda ƙarfi gare, dole ne a nemi a uziyar shi. To shine ana ga kai shi ya ce kalaqatani min narin, kalace da wuta, dama shi zai jagoranci zuwa cikin duk wuta can gaba ɗaya. Duk wani munafiki da wani kafiri da waye, duk shedan ne halaka da su gaba ɗaya. To saboda haka wa kalaqatahu min din, shi ka halice shi da yin aka kwaba shi da ruwan ma'ul baqa aka halice shi.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج
Innaka min as-sagirin.
إنك من الصاغرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. To sai zama da shaidan ya faɗa ma Allah ta'ala haka, sai Allah ta'ala ce mai to fahabit minha, ma'ana ku sauka gaba ɗaya, da Annabi Adamu da Hawwa da ɗawisu da macijiya da shaidan gaba duk ku sauka. Dama ce Allah yana ce masa wani waje qala fakarji minha fa innaka rajim to wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Lalle ka da saboda na kore ka daga aljanna domin tsinuwa ta, ma'ana domin fushina, domin azaba da ba zai taɓa daina tasiri akan ka har tashin kiyama. To shi yasa duk wanda shaidan ya rabai, fushin Allah zai sauka a kansa. Duk wanda shaidan ya rabai, saboda haka ma'ana azaba Allah ta sauka a kansa, sannan kuma halaka ta sauka a kansa. Duk wanda shaidan ya rabai, saboda haka tsinuwan Allah ta tabbata a kansa, aka ce mu nemi tsare shi. To shi Allah ta'ala ya ce ma'ana ku sauka, fama yakuna laka an tatakabbara. Saboda haka abin da ya kasance, abin da ma'ana ya zama da ma'ana abin da ya kamata kai shine girman kan da kai. Yawa, fama yakuna laka, abin da ya kasance an tatakabbara, ka girman kai, na baka umarni ka kibi, fiha a cikin wannan waje. Sai in Allah ya ce fa kharuj, saboda ka fita, innaka mina sagina. Ma'ana Abdullahi bin ce fa kharuj, aka ce ya fita nan, to shi ne ma'ana ya fita daga siffar ta azazilu ta mala'ika, ya koma siffa ta aljani. Saboda yanzu an yi sarbi din azazilu, saboda ya koma iblis, da kuma yanzu ya zai zama shedani. To shine me zai faru? Sai Allah ya ce fita daga wannan.
Ma'ana sai Allah ce innaka minas sagiri, domin kana cikin kaskantatu. Nan kana mala'ika, yanzu kuma an kaga duniya zaka zama ma'ana aljani, ka je kai ta shiɗata mutane. Saboda kaskanci ne. Mutum da ke matsayin mala'ika aka yi ƙasa da shi, daga mala'ika a zazir aka yi ƙasa da shi zama iblisu, aka ƙasa zama shiɗa, aka kore shi duniya, ya zama ko shi ne ya zama aljani gaba ɗaya, kuma yana tattasari da shiɗanin aljanu. Saboda haka innaka mina sagiri, lalle ka zama kaskantacce, ya tafi duniya.
قال إنك من المنظرين.
Qala anzirni, qala innaka minal munziri. To shi Allah subhanahu wataala ya ce masa lalle ka je mun saurara ma. Ba don koyi ba dama shi tunda Allah ya kore, mana yana so Allah ta'ala ya saurara mishi. To shine ya zama da yana so Allah ya saurara masa, mana in an je ba shi duniya kada Allah fushin Allah ya zo ya bi ta kansa ya zama an kashe shi. To saboda haka shine roki Allah akan haka.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala anzirni ila yawmi yub'asun. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan da kuma shaidanu. To shine shaitan ce ma Allah qala ya ce ya Ubangiji anzirni, ina so ka saurara min, domin ina jin tsoro kada bacin an je shi duniya Allah ta'ala kuma ya halaka shi, ma'ana ya zama ya mutu. Ma'ana abin da shi tsana ma'ana ila yawmi yub'asu, ma'ana har zuwa tashin alkiyama. Yana so Allah subhanahu ta'ala ya zama ya jinkita mishi har zuwa tashin kiyama, ma'ana saboda ya iya shege ya zama ma'ana ya samu wasu ma'ana wanda za su dinga yaudara a cikin mutane da kuma cikin aljanu.
قال إنك من المنظرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala innaka minal munzirin. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan da kuma shaidanu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ma'ana suna ta bangaro da shi da shaitan, ma'ana ya fara shaidancin tun a can. To shine zama shine shaitan ya ce ma'ana sai Allah ta'ala ya ce innaka minal munzari, lalle ka je mun saurara maka. Abinda kake nufi mu bakka tashi kiyama, to ka je lalle mun saurara maka. To shine sai kasi damar shaidan abin da ke nema kenan. Idan aka saurara mai, to shine da aka saurara mai, to shine yake cewa qala, sai shaidan ce fa bi izzatika la ugwayannahum ajma'i. Da yaga Allah ya mai talara sai ce wa na rantse da girman zatinka duk sai na batar da su gaba ɗaya. Domin shi shaidan wannan magana fa ana yin ta ne a can tsakanin shaidan da annabi da Adamu, amma gashi nan an samu na bidiyo din muna kallo. Ma'ana Allah ya faɗa musu ina Rasulullahi muku ya gama da Qur'ani. Ma'ana Allah na ba ma'ana yadda suka da shaidan da Allah da kuma Annabi Adamu tun kafin halicci duniya nan a can, ma'ana shine ake ta ba da labari, shine Allah ya ba su ina Rasulullahi mu aka samu na fin din bidiyo muna gani. Ma'ana Qur'ani biya mana abuwa. To shine sai ya zama shaidan Allah ta shine yake cewa fa bi izzatika, na rantsar girman zatinka, ma'ana maimakon ya tawadu ya tuwa la ugawiyannahu, sadaka duk sai na bata su ajmain gaba ɗaya. To shi Allah subhanahu ta'ala ma'ana sai ce amma illa, kamar an batsa baki sai ce illa sai dai ibadaka minhum lakum, sai dai bayan wanda suke tsarkaka su ne ko ba zan iya ba. To shi shaɗa da abin da yake so kenan.